أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin wato abin da za mu yi a yau shine abin da ya shafi zamantakewa kenan. A darasin da ya gabata mun ɗauko labari akan wato al'amura da suke kasancewa a cikin mutane, wato na ƙoƙarin su riƙa haɗa kansu da wasu mutane. Za ka ga wani halin shi da matsayin shi bai kai ka wani wani ba, amma yana so sai ya zama irin shi, wanda ake cewa da misali na Hausa, wato ba ki da gashi irin na wance, me zai sa ke kitso irin nata? Kenan wance ta yi ki gashi, bai kamata ki ce sai an miki kitso irin na wance ba, tunda ta yi ki gashi misali. Kamar cewa yanzu baka da matsayin wani, me zai sa kai gasar shi ka ce sai ka ci mishi? To a wancan lokaci mun ɗauko labari akan irin abubuwan da mutane suke na ba kansu wahala da ƙoƙarin sai sun yi gasar wasu, sai sun nuna ma cewa su ma sun isa. Irin abubuwan da za ka ga suna wakana a cikin mutane, mutum bai da damar ya abu, bai da halin shi ta bakan shi wahala ya ta, ko zai ci bashi ne, ko zai yi rikici, zai yi rashin gaskiya, shi dai sai ya birge. Musamman aka ce abu na yayi ne ko kuma wani abu ne da ya shigo ana biyan shi kenan na tsara ko kuma da sauransu. Kawai ya ga wani ya abu sai ya yi, wancan ta yi abu sai ta yi. To wannan abu shi ke ba mutane wahala, wanda ya kamata kowa ya kalli rayuwar shi da irin matsayin shi da halin da Allah ba shi da damar da yake da ita, sai ya amfani. Amma ba za ka ce wani ya hika abu ba, ya hika dama, sai ka irin gasa da shi. Yanzu mu ɗauki irin al'adunmu da suke wakana, misali a ɓangaren zamantakewa ta mutanenmu, tun daga misali a ce wurin aure, misali ga irin al'adun da ake yanzu a cikin auratayya. Kaga yana daga cikin abin da ya taimaka mai yaɗo wannan al'amura shine gasa. An yi auren wani, ya kashe kuɗi, ya yi kaza, ya biya sadaki kaza, ya lehe kaza, sai wani na can shi ma ce ga auren shi sai ya wannan abin, alhali wancan ya yi shi hali. Kaga ba yiwuwa ka yi gasa wanda ba ɗaya kuke da shi ba, sai mutane su ci bashi, su yi rikici, su ba kansu wahala dan dai su yi gasa ko su yi abin da wani ya yi. To haka sai kaga mutum ya ci bashi, ya ja makan shi rikice-rikice da sauran abubuwa dai ga suna wanda suke dawa daga baya su zama mishi damuwa. Haka ma mata, sai wance ta ce tun da auren wance an mata kaza, an mata kaya kaza, wato akwati kaza da sauransu, ita ma sai an mata irin shi, ko uwa ta ce sai an yi irin na wance tun da ɗaya wance an mata haka. To sai kaga an samu mutum wahala da damuwa, an sa shi ce wato bashi da rikici. To wannan sai ta kawo matsaloli tsakanin mutane. Da ba mu gasar wannan al'amuran, wani na da kuɗi, ya kashe kuɗi ga armen shi, shikenan, wanda bai da kuɗi ya yi bakin gwalgwado. Wance an kashe mata kuɗi, an mata kaya kaza ga aurenta, wanda aure ta yana da hali, wanda zai auren wance ba shi da hali, sai shi kuma abin da yake da ƙarfi kenan. To sai rayuwa ta samu sauƙi, a samu huta, in dai mutane suna biyar wannan tsari, saboda Allah ya ba kowa matsayin shi da damar shi, bai aje kowa iri ɗaya ba, bai ba kowa wato dama iri ɗaya ba, wani ya yi wani hali, kaga kenan ba ɗaya ba ne. To wannan shi ke ba mutane wahala. Haka wurin suna, a ce wani ga sunan shi ya yi kaza, ya kashe kuɗi, ya yi kaza kaza, ni ma ga sai na yi. Wance ga sunanta an mata kaza, an mata kaza, wance ga sunanta sai an yi, sai a ta rikici da matsaloli da cin bashi da abubuwa ga sunan. Yanzu misali irin abubuwan da ake sa uwa ɗaya na kayan ɗaki, an ma yare aure an kashe kuɗi ga wata, an kashe kuɗi da yawa, sai su ma an ga su ce sai sun irin kayan da wancan aka musu. Sai ka isko ba su da halin wannan, za su ci ba su su yi rikici, su yi abubuwa, daga ba a zo a takura musu ko a ta damu su akai a kai ga saide saidan wasu abubuwa, saboda sun ga yawanci an mata kaza, su ma su sai sun mata, saboda suna so su yi gasa ko su biyaye kada a ce ba su yi abu kaza ba. To wannan shi ke ba mutane wahala. To yana daga cikin abin da muka ji a wancan lokaci cewa gasa tana kawo wato wahalhalu a cikin mutane. To shine yake cewa za ka ga mutane da dama wato suna nan cikin ƙoƙarin su cimma burace-buracen da suke a kai. Ba za ka gan su wato kullum suna cike da wato ba za su gushe ba, suna cike da damuwa da takura da cikin abubuwa na rashin jin daɗi da kunci kenan, saboda suna so su yi gasar wasu su sa kansu abin da suka wato ya yi ƙarhinsu. To ya ce hala al'amarin ya kai ga hassada tsakanin mutane, wani ya ga wani ya abu kaza sai ya ji zahi saboda bai da halin irin wannan, ko kuma bai kai ya wannan ba, yana hassada wani da yake da ko kuma wani ya samu kaza, wani sai ya ji haushi hassada shi saboda shi ya samu yana da kaza. To kaga idan kowa tsaya ga matsayin shi, babu ma wani zancen hassada da kyashe tsakanin mutane.
Amma kasancewar kowa na so yana da buri sai ya cimma buri irin na wani, ya cimma matsayi irin na wani, ya yi abu irin na wani, sai ka ga mutane suna ba kansu wahala. To sai ta kai su har ga hassada da ƙyashin juna kenan. Sai ya ce har za ka gan su suna wato suna damuwa da baƙin ciki idan wani ya samu wani abu, ya cimma wani abu nashi, wani buri da yake buƙata. Ba za su yi farin ciki da damuwa wato da jin daɗi ba lokacin da wani ya samu wani abu na jin daɗi. A'a, sai dai su shiga damuwa da baƙin ciki da takura, saboda suna ganin su ba su samu irin wannan damar ba. Wanda har ka ga wasu suna nuna su sun zo rakiya ne a duniya, su wane suke jin daɗi, suke da kaza. To ya ce lalle al'amari yadda yake kasancewa a wannan rayuwa ta duniya, wato ta kai har ma a yi kuka akan irin wannan abubuwa da suke kasancewa. Suna da matsala sosai, suna ba mutane wahala. Kasancewar yanzu abu ya zamo wato tsakanin mutane yayi da gasa da sauransu, ya sa mutane suna wuce ƙarfin da suke da shi, suna ba kansu wahala akan irin wannan abubuwa. Wasu kuma su yi hasar wasu akan ci gabansu da samun cin nasara a wani al'amura da suka samu. To da haka kowa ya kula da matsayin da Allah ba shi da darajar da ya samu da irin abin da yake da shi ya mallaka, sai ya amfani da shi. Kaga hatta ma auren wato auratayya da Allah tashi ba da wato bayani akan cewa ma'aurata, sai ya ce kowa ya ciyar abin da yake da hali a kai. Kaga liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, Allah ya ce mai hali ya ciyar gwargwadon halin shi. Wa man qadara alaihi rizqahu, wanda baya da arziki, baya da falala da wadata, falyunfiq mimma atahu Allah, sai Allah ya ce ciyar da abin da Allah ba shi gwargwadon ikon shi. Kaga ba a ce sai ka irin na wani ba, sai ka yi wance irin na wani, a kowa gwargwadon hali da ikon shi aka so yi. To da haka dai sai ya ce da mutane wato suna tsaya su yi tunani da kansu da hankalinsu, to abin da ya kamata su yi shine wato su ɗora farin ciki, su ɗora jin daɗi, su ɗora murna lokacin da wani ya ci gaba, lokacin da wani ya samu farin ciki, lokacin da wani ya samu wata cin nasara. Sai ya zama wannan shine abin da za su kula da shi lokacin da suka ji 'yan uwansu da abokanansu da wasu masoyansu sun samu jin daɗi, sun samu wadata, sun samu cin nasara a rayuwarsu, sai su tanya su murna, su ji daɗi, su ma su yi farin ciki da wannan. To kaga ana haka ba za a yi hasada juna da ƙyashin juna ba tsakanin mutane, saboda kowa na ƙaunar wani shi ya ci gaba, wani ya samu wani abu. To sai ya ce abin da za mu lura da shi shine mu koya ma rayukanmu da kanunmu akan cewa wato jin daɗin wani, farin cikin wani, ci gaban wani a cikin al'umma kamar ci gaban ka ne kai ma. Idan mutanen wato wasu daga cikin jama'a ku suka ci gaba, suka samu cin nasara, to kawai ku ne kuka samu. Yanzu misali a ce a ƙasar ku, a ce wasu daga cikin sun samu wani matsayi, sun samu wata kima, sun samu wata daraja, sun samu wani ci gaba. To kaga in mutanen kirki ne wanda za su iya amfana da al'umma su, kai ma za ka ji daɗi, kai farin ciki, saboda al'umma za ta ci gaba, za ta ji wato za ta ita ma za ta samu wannan amfani da suka samu. In a garin ku ne ma haka, wasu suka samu wani cin nasara, wani ci gaba, wani wato abu mai kyau, to zai wannan abun zai da amfanin shi ga al'umma garin ku misali. Haka ma a gidan ku ne wani ci gaba, wani samu wani cin nasara, ya samu wani wato ci gaba, to sai ku taya shi murna, ku yi farin ciki, saboda wannan ci gaban shi ma kawai naku ne. Yace haka ya kamata mutane su yi wannan, su ɗora farin ciki da jin daɗi da ci gaban da al'umma ta yi, wato domin kamar kanunsu ne suka yi, su ji daɗin wannan da ci gaban da wasu suka yi a rayuwarsu. Kuma wannan zai sa ba za ka ji haushi ko ka ji ƙyashi ko ka ji baƙin ciki ko ka hasada da sauransu ba. Sai kuma wannan ya sa dalilin haka sai Allah kalli kai ma irin haƙurin da kai da wato godiyar da kake da ita da kuma yarda da abin da Allah baka da juriya, sai shi ma Allah buɗa maka a wasu wuraren. Da haka dai wannan shine abin da ya kamata kowa ya ƙoƙarin koya ma rayuwar shi kenan. Da haka sai yake cewa mu kasance muna farin ciki da farin cikin wasu daga cikinmu, kada ya zamo samuwar farin cikin wasu ya sa wato ya zamo shine abin bakin cikin ka kai ko kuma damuwarka, ko ka koma hasada su da ƙyashen su kenan. To wannan yana daga cikin abubuwa da ba su dace ba. Amma kai farin ciki lokacin da wani ci nasara ya samu ci gaba, sannan kuma kada ka ce za ka koyi abin da wani ya yi, a kowa ya tsaya ga matsayin shi. Wani Allah ya ba shi hali abu kaza ya yi, wani bai da hali shi kuma ya haƙuri. Yanzu misali irin abin da suke faruwa ga salloli, ko sallah karama da babba, za ka ga a wurin abubuwa sai ka ga ana ta ba wa rai wahala, ko babu hali sai an ci bashi an yi irin wannan al'adu da ake na salloli da wasu abubuwa da suke wato kasancewa na lokacin sallah da sauransu.
Duk wannan sai kaga mutane na yayi da gasa, alhali Allah ya sauƙaƙa mu kowa al'amura su yi bakin gwargwadon ikon su kenan.